Shirya.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على آل ياسين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام alaikum. Jama'a, mun gode wa Allah da ya kai mu muka yi zaɓe na ƙarshe muka ƙare lafiya. Akwai labarai da suke zuwa daga wasu manyan mutane wanda lalle ba za su faɗi magana wanda ba haka take ba. Sun ce zaɓen da aka yi na gwamnoni na yau ɗin nan gashi an gama lafiya, amma ana so a murɗe a soke waɗansu zaɓe don a gabatar da wanda yake da baya a gabatar da shi. Gashi an soke wai zaɓen Tafawa Balewa, yanzu ana shirin a soke wasu zaɓe don wani wanda yake baya ya koma gaba. To ina gaya wa musamman kwamishinan police, musamman kwamishinan zaɓe, rayukan jama'a fa suna hannunku, ku kiyaye su, kar ku jefa su cikin tashin hankali da zubar da jini saboda biyan bukatan mutum ɗaya. Amana ce Allah ya ba ku, ya ɗora ku akan wannan ayyuka. Ku tafi ku bar zaɓe ya tafi yadda yake, ba soke wani don wani ya samu wucewa. A dubi jinin mutane, a dubi tada hankali. In an tada hankali a wani wuri ba a san inda zai tsaya ba. Kuma in an yi haka, ku ne Allah tsora muku wannan nauyi, ku ne za ku ɗauki wannan nauyi kuma. To kwamishinan police da kwamishinan zaɓe, ku bar zaɓe ya tafi kamar yadda yake, kar a riƙa soke waɗansu zaɓe don wani wanda yake baya ya koma gaba. Mutum ba zai kawo tashin hankali da fitina a ƙasarsa a kan wurin da aka ba shi amanar rayukan mutane da jinin mutane da dukiyar mutane da mutuncin mutane da addininsu da zaman lafiyansu yana hannunku. In kuka jawo tashin hankali da rashin zaman lafiya da gangan, to in fa ya yaɗu, duk jinin da aka zubar yana kanku. Saboda haka nake fata za su ku yi amfani da ƙwarewarku. Kwamishina na polis dole ƙwararren mutum ake ɗauka wanda ya san darajar rayukan mutane, ya san darajar jinin mutane da mutuncin mutane, sannan ya kai matsayin kwamishinan polis. Haka kuma kwamishinan zaɓe mutum ne wanda yake ya ƙware, yana da hankali, yana da sanin darajar jinin ɗan adam da dukiyar ɗan adam da mutuncin ɗan adam. Don Allah ina roƙonku, ku bar zaɓen nan ya tafi kamar yadda yake tafiya, kar a soke wannan a soke wancan don wani na baya ya koma gaba. Mutum ba zai halakar da rayukan jama'a don biyan bukatan rai ɗaya ba. Muna fata abin da duk aka shirya irin wannan, don Allah don Annabi a kwantar da shi, a bar zaɓen ya ƙare kamar yadda ya soma lafiya, ya ƙare lafiya. Amma fa in an soke wani zaɓe da wani zaɓe da wani zaɓe don wani mutum na baya ya koma gaba, to ko kuɗi nawa ne aka kashe aka yi wannan, to jinin mutanen da zai zuba, Allah kaɗai ya san iyakan alhakin da za ku ɗauka, ku da Allah ya ɗora muku wannan nauyi. Kuma in an tada fitina a Bauchi, ba a san inda za ta ƙare ba, don saboda jami'iyoyin sun haɗa ƙasa ne gabaki da kowa aka taɓa sai ya ji kaman ɗan uwansa aka taɓa, in an taɓa ɗan uwansa kaman shi aka taɓa. Don Allah don Annabi, kullum mu muna roƙon Allah, Allah sa a zauna lafiya, ko kuma kar ku kawo tashin hankali da gangan saboda a soke zaɓen waɗansu mutane don a mai da wani wanda yake baya ya koma gaba don biyan buƙatar rai ɗaya, kar a halakar da rayuka da yawa.
Allah ya sa mu zauna lafiya. Allah ya sa ƙasar mu ta zauna lafiya. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana jama'ar mu, Allah ya kiyaye mana rayukan mu, Allah ya kiyaye mana jinin mu, Allah ya kiyaye mana dukiyar mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu, Allah ya sa mu zauna lafiya. Albarka Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan masu girma kwamishinan police, masu girma kwamishinan zaɓe, su ne manya a cikin wannan harka, za su dubi magana da na faɗan nan. Magana ce wanda take ba abin da addini yake kiyayewa da hukumar duniya take kiyayewa kamar ran ɗan adam da jininsa. Kamun a tambayi addininsa, sai an kiyaye ransa da jininsa kamun a tambayi addininsa da dukiyarsa da mutuncinsa. Saboda haka muna roƙonku masu girma, ku yi amfani da ilimin da Allah ya baku da nauyin da Allah ya ɗora muku. Duk hanyar da za a buɗe ta kawo fitinan tashin hankali, don Allah kar ku buɗe ta da kanku. Ba zai zama ku ne dalilin zubar da jinin waɗansu mutane don biyan bukatan mutum ɗaya ba. Allah kiyaye mu, Allah taimake mu, Allah ya ba mu lafiya, Allah gyara aikinku don ayyukan mutane su zauna lafiya. Allah kiyaye mana ƙasar mu, Allah sa mu zauna lafiya. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.
Assalamu alaikum. Dahiru Usman Bauchi. Ni ina magana ne akan addini da mutunci da zaman lafiya, bana siyasa, bana maganan siyasa, bana siyasa. Amma ina maganan addini mai kiyaye rayukan mutane da jininsu da dukiyarsu da mutuncinsu. A kai nake magana, wanda ya shafi kowane mai hukuma, abin da aka sa shi ya kiyaye kenan, rayukan 'yan adam da dukiyoyinsu da mutuncinsu da rayukan ɗan adam da jinin ɗan adam da mutuncinsa da zaman lafiyarsa. Allah ya sa mu zauna lafiya, ya kiyaye mana ƙasar mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Bismillahir rahmanir